Nan a ɗakin mu ma ba mu sani ba. To wannan ni'ima ne ta Allah, kuma wannan mu mun gama namu. A gaskiyar magana yanzu mun bar wasu Malam Disina. Sai dai kawai su kira mu su ce mana ga abin da za a yi. Mun je mun zauna da su, mun gaya musu, kuma mun gaya musu daman tafiyan nan mun ga an yi shiru a kanta ne muka ɗauko ta. Don haka mu yanzu mun zuba musu ido an dai kafa. Don haka sai mu ga meye za a yi kuma me za a kira mu. Jiya mun tara, shekaran jiya mun tara su a matsayin su na malaman mu, 'ya'yan mu. Mun gaya musu cewa ga abin da muke ciki, duk da cewa sun kukkushe wa'yansu abubuwan, sun yabi wa'yansu abubuwan. To amma dai na san yaban ya fi yawa. To don haka duk muna godiya wa kowa da kowa. Kuma batun sana'a da aka yi ta magana, ni na ji kowace mace a nan ta yi shiru, kuma sai ina ganin kamar ba a min adalci ba. Yanzu kusan shekara, ban san sanda aka kafa A1 ba, amma farko farkon kafa A1 da ni aka kafa. Kuma a A1 na je na yiwo training, na zo na kafa center ta koyar da sana'a. Kuma duk ƙungiyoyin mata musulmi da suke gaba-gaba, ba wa'yanda aka kafa su shekara 5 ko 10 da suka wuce ba. Form 1, su Birri, su wane ne, duk na gayyato su, na ce su zo in koya musu sana'o'i, su ma su je su koya wa. Ina jin a nan na buɗe musu computer center, na fara koya musu Amiran Form 1 ta yanzu. Aka koya musu sana'a, su Malama Khadija, haɗa sabulu, haɗa mai. Kusan shekara yanzu kusan ana neman wajen 15, kuma center nan har yanzu tana nan. Muna koyar da, ana jin a shekara ɗaya muna koyar da mata sun fi 2,000 ko 3,000. Categories, har mun kai matsayin yanzu muna koyar da sana'a, muna tallafawa. Har ya kai yanzu muna ba da bashi a mata wanda ba ko kwabo a kansa. In muka baki 20,000, za ki dawo da 20,000 cikin wata 3, wata 4, wata 5, ya danganta ga yadda muka ga siffarki. So kawai abin da ya sa muka takura shine maybe rashin guidance irin wannan da za mu samu. Maybe da mun haɗu da shi Injiniya Jumba kafin wannan lokacin da an fi haka. Dan na san akwai a lot of abubuwa da mu, in na ce mu, tunanin da ya faro kenan, wannan tunani ne da ya faro daga ɗakina ya bazu, sauran ƙungiyoyi suka kama suka ƙarfafa shi. So muna fata tun da kun ji wannan, za a yi amfani da duka forums ɗin da muke da shi ɗin a taimaka mana. Zancen gonakin nan, haka muka yi niyya. Ita Hajiya Aisha Awak daman ta ce mu ce kowa ya kawo waƙafi wa mamansa ko babansa na bishiya. Kuma muka yi calculating, yanzu bishiyar mu kowace bishiya za ta ci 10,000 tun daga dasa ta har ta tashi ta fara 'ya'ya. So in za ka sayi bishiya ɗaya, bishiya 10,000 za ka ba mu mu rene ta. Already shine har wa'yansu suka fara ba da kuɗinsu. Kuma mun gode da ka ƙarfafa mu, gama ƙarfafawa ne mu ci gaba da irin wannan abu. So kamar yadda muka faɗa, sanda duk kuka kira mu, su Malam DC, ban san waye da za ku sa chairman na governing board ɗin ba. Kuka kira mu kuka ce to ga abin da muke so ku tafi akai, muna jira mu ga wannan rana insha Allah. In kuma za ku zubar mu ne mu ta fama ta wannan dai shine. Sai kuma ina fata Malam Hamza ba za ka manta ba, za mu tafi gona da su governing council, duk wanda zai samu dama da shi Malam Abdulmutallib da Injiniya Bashir. To mu je a gani gonar ta nan dai Bagali, ta Azare kuma maybe sai mu ɗauki hotonta mu tura maka. Insha Allah.
So, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu ɗaya da zan faɗa in response to abin da mamanmu ta faɗa shine, mama, ina baki tabbaci ‘ya'yanki ‘ya'yan kirki ne. So, insha Allah yadda kika tura Dr. Disina da sauran yayye da ƙannansa wannan challenge ɗin, ba za a disappointing ɗinki ba insha Allah ta'ala. Kafin Dr. Usman Ibrahim Suleiman Ibrahim Suleiman ya rufe mana da addu'a, Malam Abdul Muttalib ɗin nan da kuka sani ya ce zai yi magana yanzu ta dattako ta second 30 akan wani abu da ya tuna. Kafin Dr. DC ne ya jaddada abin da na faɗa ɗin nan, sai Dr. ya rufe mana da addu'a.
Ai ba kuma na riƙe.
Gashi, na riƙe.
Salamu alaikum.
Ya cika second
Watan kun san shi alheri, in ka ga za a same shi, ka yi ƙoƙari ka shiga cikinsa. In ka ja baya ko baka nan za a yi shi, kuma baka cikin masu samun ladarsa. Ku kuna da kirki, mata, kuma kuna da haɗin kai. Shi yasa kuka Kiristanci bai mutu ba, dan akwai matan zumunta. Da ba matan zumunta, da duk 'yan iskan mazan suna wajen shan giya sun watse. Mu mun yi wani abu a Zamfara. Ni a rayuwata abin da na tsana kaskantar da kai. Na tsani wannan. Ko nawa zan samu a wajen ka, in za ka kaskanta ni ba zan je ba. Dan ina da wani abu sunan shi da'awa, ita kuma ta fi ƙarfin kaskanci.
Ana zuwa ana neman taimakon tafsirinmu da ake ɗauka ana sawa a TV da rediyo. Sai ya zo zama an dai gwamnati ta daina ɗauka, ni na koma ina biya. Wata shekara talauci ya kama ni, aka ce za a sa, na ce ba kuɗi, a bari. To sai aka je wajen ɗan siyasa suka dinga mana yawo da hankali. Aka dinga yawo da hankali, aka dinga faɗin sunansu cewa sun ɗauka, sun ɗauka, amma ba su biya ba. Rediyo suka bugo mana za su dakatar, na ce ku dakatar. Suka sake bugowa suka ce za su dakatar, na ce ku dakatar. Mu suna mana barazana, ma muna musu barazana. Ƙarshe dai dole mu muka sake biya. Sai na ce ma 'yan kwamiti, na yi wani tunani. Ku zo mu buɗe wannan Waqful Walidain da yanzu aka ba da misalin shi a Zaria, a Sokoto. Mu abin da muka yi, duk wanda suke kallon tafsirin mu za su ga kullum sai mun yi magana a kansa. Cewa za ka ba da ₦1,000 duk wata ga kanka, babanka da mamanka, 3,000. In kai ba ka son kanka, iyayen kake so, falillahi alhamdu. In kuma kai kanka kake so, ba ka son iyayenka, to akwai matsala. Da haka duk wata ana bamu, duk wata ana bamu. Mu cewa muka yi kawai mutum 1,000 muke so a Najeriya. Duk wata su tara mana miliyan 1. Yanzu na gwada ma injiniya, ban san ma za a yi magana ba. Na ce ga account ɗinmu na masallaci yanzu. Muna da ₦1,149,520. Ga su nan ne. Wannan account ɗin masallacinmu ne. Ni dai a arewan Najeriya yanzu ban san wani masallaci da yake da wannan kuɗin ba. A cikin muna yin rijiya. Mun ɗauko 'ya'yan maguza da suka musulunta suna nan masallacin suna kwana, mun gina musu hostel, suna karatu, suna cin abinci a ciki. In lokacin ɗaukar tafsiri yayi, ba ma zuwa gidan kowa, da wannan kuɗin muke ɗauka. In wani ya sake ɗauka wata talabijin, Allah saka mai da alkhairi. Amma basically ma da yadda muke yi. To sai muka dawo da account 2, sai na sa mutum 20 a cikin muridai na masallacin. Kowa ya nemo mutum biyar ƙarƙashinsa. Da haka duk wata za ka kawo mana ₦6,000 da naka da na mutum biyar. A haɗa 120,000 a wata kuma. Wannan kuɗin mai da kuɗin menene na masallaci ne. To kuma yanzu in kuka tafi kuka samo mata 1,000 a ƙarƙashin ku, za ku samu miliyan 1 a wata. Miliyan 12 a shekara. Kun ɗan samu abin da za ku rage wasu abubuwan shiga dazuzzuka da awa, kuɗin mai da sauransu. So ku yi amfani da wannan concept ɗin ku da Allah. Wajen amfani da concept ɗin ga Malam da Sina, ku faɗa a talabijin. Mutane suna ɗaukar labari. In kana ganin ba a sauraron midiya, ka je kai ka taɓara ka gani. Kowa tsine ma zai yi. To ku faɗa a talabijin zai fi saurin kamawa ga mutane da account number ɗinku da ayyukanku. In mutane suka yi saving, to ku duk wata za ku kuɗi a wayarsu. Sun aje account ɗin, za su dinga tura muku. Musamman in kuka ɗan wasu ayyuka, ku ɗan ɗauko hotunan su ku nuna musu. Wallahi mutane suna son alkhairi. Waye za su ba mu suka rasa? Allah ya taimake mu.
Wai mai kayan banza ma ya tallata, balle kuma mai abin faɗa. Alhamdulillah, dakta zai yana zai ɗan abin nan kamar yadda na faɗa. Sannan saƙon da shi Dr. Abdulmutallab yake.